Na ji ina sauraron karatun tunan kamala.
Na'am.
Da dama kuma na gamsu 100%.
Gaskiya ne.
To amma abin da nake so in sani, malam.
Na'am.
Shin hadisan nan baki ɗaya su ne kuka ƙaryata, ko dai a'a waɗanda suka yi daidai da Alƙur'ani su kun yarda da su?
Eh, ina ganin bai sauraron karatun sosai. Ai shi Allah cewa ya kulla in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hazal qur'ani. Allah ce da za a tara mutane da aljanu akan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani, Allah ce la ya'tuna bi mislihi, ba su iya zuwa da kwatankwacin shi, walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ko da aljanu da mutanen za su taimaki juna akan a zo da kwatankwacin qur'ani, Allah ce ba su iyawa. Kenan babu wani littafi wanda za a ce an kwatanta shi daidai yake da alqur'ani. Kwanan nan muka yi karatun nan, idan kaga wani hadisi sai aka diba aka ga yayi daidai da aya kobo da kobo, babu bambanci, muka ce to ai sata ce, daga qur'ani aka ɗauko. Tun daga qur'anin kai, bari ga maka in tambaye ka, naira dubun ka sabuwa lafiyayya yar dubu, sai na anshe ta, sai na baka wata sabuwar naira dubun irin ta, komai da komai, me aka yi cikin abu?
Canji.
A ba ko canjin ba ba daidai da canji. Kawai abin da aka yi nike so in gano wace karuwa aka samu ciki.
Ba ƙaruwa.
Naira 1000 ce da sabuwa taka, sai na anshe ta, ni ma ina da
To.
Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka shiryar da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Da farko muna farawa da ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa mazauna garin Zaria wanda aka kashe musu 'yan uwa a hanyar su ta dawowa daga ɗaurin aure a jihar Filato a garin Kwamfan, wanda suka ratsa ta wani gari a karamar hukumar Mangu. Kafarai arna marasa son zaman lafiya suka yi musu tara-tara suka kashe wasu daga ciki, yayin da wasu kuma suka tsira da raunuka a jikinsu. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala, Allah ka ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa iya bakin wahalar su kenan. Waɗanda kuma suka tsira da raunuka, Ubangiji muna roƙonka, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka sa haka ɗin ya zama to kafara gare su. Waɗanda kuma suka aikata wannan ta'addanci, ya Ubangiji muna roƙonka ka gaggauta saukar da fushinka da uƙubarka a kansu. Ubangiji ka zauna da kasan mu lafiya, Allah ka ba mu tsaro da nutsuwa da kwanciyar hankali. A wannan lokaci ya haɗa musu suka ya amsa wata tambaya da wani ya rubuto kamar yadda shi a ran masa ya karanta. Mai tambayar yana tambaya ya haɗa masu suka akan cewa shin da gaske ne dukkanin hadisan manzon Allah kuka kafirce musu, ko kuma dai kun yi imani da wani sashe na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani sashe kuma kun kafirce musu? Duk da mai tambayar ya nuna cewa ya gamsu da tafiyar ya haɗa masu suka 100%, amma wannan tambayar tashi ta nuna cewa kwata-kwata ya gamsu da abin da bashi da ilimi ne akai, bai fahimci da awar Yahaya dan Masussuka ba. Hatta shi kansa Yahaya dan Masussuka ya yi mamaki, ya taya mutum zai ce ya gamsu da da'awarsa amma bai fahimci matsayarsa ba game da hadisan Annabi. Shi bai dan Masussuka ya kafircewa dukkanin magana da za a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Don haka a wajensa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai isa ya faɗi wata magana da take da alaka da musulunci ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kanannaɗe shi ne ya masa da baibaye da Qur'ani kadai. Allah bai bashi dama ya faɗi kowace magana ba, ko da magana tana da daidai da ma'anar Qur'ani, ko da magana tana fassara ma'anonin Alqur'ani, ko da magana tana fito da wasu ma'anonin Alqur'ani ne a fili. Ya haɗa musu suka yace mu sa kafa mu shure waɗannan maganganu. A daidai lokacin kuma da yake son mu zo mu kasa kunne mu bashi aron kunnuwar mu sai abin da ya faɗa game da Qur'ani, mu ɗauka mu ibada da shi, fahimtar sa da zamanto ita ce daidai ba ta Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya haɗa masu suka ya kafa hujja da faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: qul la in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi. Kace da su da mutane da aljanu za su haɗu da nufin su zo da wani abu kwatankwacin wannan alqur'ani, Ubangiji ce ba za su zo da kwatankwacin sa ba, ko da sashen su yana karfafan sashe, ko da suna musayan fasaha tsakanin su aljanu da mutane. Ubangiji ce ba za su iya yin haka ba. Nuni ga cewa alqur'ani wato gagara ba daune, alkur'ani mu'jiza ne wanda ba za a iya kwaikwayonsa ba, ba za a iya kawo wani abu madadinsa ba. Abin da ya haɗa masu suka bai gane ba shine a cikin Alkur'ani akwai abin da Ubangiji ya hana, amma kuma bai hana ɗan adam dama da iko aikata wannan abin ba. Misali zina, shan giya, caca, kisan kai, waɗannan ayyuka ne da Ubangiji subhanahu wata'ala duk ya hana su. Ubangiji ya hana bayi su aikata waɗannan ayyuka, sai dai kuma bisa kaddara Allah ya ba wa ɗan adam iko zai iya aikata waɗannan abubuwa. Cewa ɗan adam zai iya aikata su baya nufin cewa idan ya aikata su ya aikata su a banza. Lallai akwai hukuba da hisabi zai biyo baya.
Sannan kuma a ɗaya hannu akwai wasu abubuwa da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ba ma cewa yayi kada ɗan adam yayi ba. A'a, Allah ya ce da mu haka ɗin ma ba zai taɓa yiwuwa ba, babu wani ɗan adam ɗin da zai iya yi. Ko da a zuciyar ɗan adam ko a tunanin ɗan adam akwai tunanin yin waɗannan ayyuka ɗin, to Ubangiji ya tabbatar mana cewa ɗan adam ba zai iya ba. Zan ba da misalai guda uku idan hali ya bayu. Misali na farko, Ubangiji ya faɗa wa mumine cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku taɓa samun iko na ku daidaita matanku cikin ƙauna ba, walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin aikata haka ɗin. Wannan ya nuna mana cewa haka ɗin ma ba mai yiwuwa ba ne. Ko da ɗan adam a tunaninsa yana da ganin zai iya daidaita matansa biyu ko uku ko huɗu wajen soyayya, Allah ce walan tastati'u, ba za ku iya ba. Anan ba wai Allah ya ce da mu kar mu yi ba ne, a'a, ba ma za mu iya ba ne, inji Ubangiji Subhanahu Wataala. Haka sha'anin halitta, Ubangiji Subhanahu Wataala ce innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban. Waɗanda kuke kiransu kuma bayan Allah ba za su iya halittan koda kuda ba, koda sun haɗu sun yi gangan ko sun yi maja da nufin su samar da halittan kuda, Ubangiji ce ba za su iya ba. Ubangiji ce la yakhluquna shay'an, ba sa iya halittan komai, wa hum yukhlaquna. Nan ba wai Allah ya ce da mu a kada mu yi halittan ba ne, a'a, halittan ne kwata-kwata ma ba za mu iya ba, inji Ubangiji Subhanahu Wataala. Misali na uku shine misalin kawo kwatankwacin Alkur'ani. Ubangiji Subhanahu Wataala ya ce bayi ba za su iya ba. Shine wannan aya da ya haɗa musu suka ya kawo, qul in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran. Kace da mutane da aljanu za su haɗu bisa su kawo kwatankwacin wannan Alqur'ani, Ubangiji ya ce la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da kwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashen su suna karfafan sashe, inji Ubangiji Subhanahu Wataala. Waɗannan abubuwa guda uku misalai ne da suke mana nuni ga cewa akwai abubuwan da Ubangiji Subhanahu Wataala ba ma ya hana mu aikata su ba ne, a ya faɗa wa ɗan adam cewa ba ma zai iya aikata su ba. Ko da zuciyarka ta suranta maka, ko da zuciyarka ta kwadaitar da kai cewa ka aikata waɗannan abubuwa, misalan su guda uku da muka kawo, Ubangiji ya ce ɗan adam ba zai iya ba. Don haka ashe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa zamantowa makwafin Alkur'ani. Saboda haka jiragai, motoci, kwamfutoci ba sa zamantowa makwafin halitta. Allah kaɗai shi ke halitta. Duk wani abin da zuciyarka ka iya suranta maka cewa halitta Allah ce bayan wanda Allah ya halitta, bayan wanda Ubangiji ya halitta, duk wani abin da zuciyarka za ta iya hango maka shi, ta yi maka tunanin cewa wato halittar Allah ce, alhali ba Allah ne ya halicce shi ba, to wannan ƙarya ce. Haka duk wata magana da za ka yi tunanin cewa kishiyar Alkur'ani ce ko makwafin Alkur'ani ne, da wannan ƙarya ne, domin Ubangiji ya ce haka ɗin ma ba mai yiwuwa ba ne. Da haka sai mu kalli hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai mu ba su hukuncin cewa ba makwafin Alkur'ani ba ne, kuma hadisan manzon Allah ba kishiyoyin Alkur'ani ba ne. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba madadin Alkur'ani ba ne, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ba sa taɓa zamantowa daidai 100% da Alkur'ani mai girma. To amma sai dai abin da za mu faɗa shine da Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkaninsu asalinsu daga wajen Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Don haka sai mu ce kamar da muke karanta Alkur'ani a matsayin mu na musulmai, muka yarda cewa lallai zance ne na Allah subhanahu wata'ala, haka musulmai suka yi imani da cewa muke karanta hadisan manzon Allah, kuma muke da imanin cewa maganganu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya rage mu duba zuwa ga menene hukuncin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shin a addini manzon Allah yana da wata magana tashi bayan Alkur'ani? Shin manzon Allah yana da wata fahimta tashi baya ga ayoyin Alkur'ani ko fahimtar da zai iya yi ƙarƙashin ayoyin Alkur'ani? Kwarai kuwa, Alkur'ani ya tabbatar mana da wannan. Don haka shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran. Ba zai yi ga mumini namiji da mumina mace idan Allah da manzansa suka zartar da wani al'amari an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi, ya zamanto suna da zaɓi cikin umarnin Allah da manzonsa. Wannan aya ta nuna mana cewa Allah Ubangiji yana ba da umarni, manzon Allah ma yana ba da umarni, kuma umarnin manzon Allah in aka yi masa biyayya a ciki, to kamar an yi wa Allah ne wannan biyayya, kamar da Ubangiji ya ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin Suratul Tauba, ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Sai Allah ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Ka yaƙi waɗannan da ba sa imani da Allah, ba sa imani, wato qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba sa imani da tashin alkiyama. Allah ce ka yaƙe su, kuma wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa haramta abin da manzon Allah ya haramta. Wannan aya ta nuna mana cewa haramci na Allah ne, haramci na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari kuma mun yi imani da shi, lallai cewa haka abin yake. Za mu tabbatar maka a cikin Alkur'ani da ke nuni ga cewa ba ma annabi ba sallallahu alaihi wasallama, wasu mutane ma Ubangiji ya danka hukunci a hannunsu.
Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yarda idan sun yi wannan hukunci al'umma su karɓa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum." Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku yi farauta lokacin da kuke cikin harami. Sai Allah ce: "Wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawa adlin minkum hadiyan baligh al-ka'ba." Ya ku waɗanda suka yi imani, Ubangiji ya ce: "La taqtulu sayda", kada ku kashe ababen farauta, "wa antum hurum", lokacin da kuke cikin harami. Allah ce: "Man qatalahu minkum muta'ammidan", wanda ya kashe dabbobin farauta a cikin ku, muta'ammidan, da gangan, fa jaza'un mithlu ma qatala minan na'am, hukuncinsa shine zai biya kwatankwacin dabba daga cikin dabbobin gida. Za a kalli dabbar da kai farautar ta a daji, za a kalli dabbar da kai farautar ta a cikin harami. To sai a kalli shin da wata dabba ce za a kwatanta ta daga cikin dabbobin gida. Idan an kwatanta ta da dabba kaza, to shikenan, sai mutum a ɗora masa tara ya biya wannan dabba ta gida a madadin dabban da ya farauce ta a cikin dawa. Su waye za su yi wannan hukunci? Allah ce: "Yahkumu bihi zawa adilin minkum", ma'abuta adalci a cikin ku su ne za su yi wannan hukunci. Ubangiji ya danka hukunci a hannun wasu mutane gama gari, ba ma annabi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka Ubangiji ya faɗa akan sha'anin aure. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa: "Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma." Idan zama ya ƙi zama, wato ana ta samun saɓani tsakanin ma'aurata, Ubangiji ya ce: "Fab'athu hakaman min ahlihi", ku tashi wani mai hukunci cikin dangin miji, wa hakaman min ahliha, da kuma wani mai hukunci cikin dangin mata. Allah ce: "In yurida islahan", idan suna nufin kawo gyara, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar da tsakaninsu su zauna su faɗi hukuncin wannan aure, sakamakon wannan aure, shin a ɓata auren ne ko a ɗauki wani mataki da auren zai ɗore. Ubangiji subhanahu wataala ya danka wannan hukunci a hannun mutane. Amma a wajen sai ya haɗa masussuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da dama ya kowane irin hukunci. Gashi Alqur'ani kuma ya danka hukunci a hannun wasu mutane, wanda hukuncin nan da za su yi babu wata aya da za su kafa hujja da ita. Kawai za su yi tunani ne da tunaninsu su fitar da abin da yake sakamako wanda shine daidai. To amma sai shi Yahaya Ɗan Masussuka da mabiyansa suka ce manzo Allah bashi da dama ya irin wannan tunanin a Qur'anance, wannan shine tunaninsa. Amma za mu nuna musu cewa akasin haka shi ya tabbata a cikin Alqur'ani mai girma, shi ya zo a cikin Alqur'ani mai girma. Ubangiji ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma: "Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah wa liyukhzi al-fasiqina." Babu abin da kuka yanke na dabino, Ubangiji ya ce kun yanke ne da izinin Allah. Abin tambaya anan shine, da wani wahayi suka yanke dabinon Yahudawa? Ubangiji da ya bamu labari cewa yanke dabinon da kuka yi, Allah ya ce da sahabbai kun yanke ne da izinin Allah. Kuma gashi a cikin Alkur'ani ba za ka samu inda Allah ya ba su izini su yanke dabinon ba. Kawai Ubangiji ya faɗa mana cewa ya goyi bayan yanke dabino ne da suka yi, inji Ubangiji subhanahu wataala, kuma ya tabbatar musu cewa ba ku yanke haka kawai ba, kun yanke ne da izinin Allah. Abin tambaya anan shine, a ina Ubangiji ya ba su izinin su yanke dabino? Lallai akwai ta ɓoyayyar wahayi kenan da Ubangiji yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah ya yi aiki ne da wannan wahayi wajen umartan sahabbansa su yanke dabinon Yahudawa. Bayan sun yanke dabinon Yahudawa, to sai ya zamanto sahabbai suna ta jin wani raɗaɗi ko ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu, domin Yahudawa suna cewa da su: "Shin haka addinin ku ya umarce ku ku ɓarnata dukiya? Idan mu muku laifi, dabinon mu laifin mu ya muku?" To wannan jefa ƙalubale da Yahudawa suka yi wa sahabban Annabi, sai suka ji babu daɗi, kamar sun ɓarnata dukiya. Sai Allah ya ce: "A'a, ma qata'tum min linatin, ba ku yanke na daga dabino ba, aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha, ko dabinon da kuka barta a tsaye a bisa tushenta." Allah ce kun yi haka ne fa bi iznillahi, da izinin Allah, wal yukhziyal fasiqina. Kaga Allah ne ya ba su izini. Yaushe Ubangiji ya ba su izinin? Ya ba manzon Allah wannan izini ne a ɓoyayyar wahayi. Don haka manzon Allah ya yanke dabinon ne da izinin Allah. Ubangiji subhanahu wataala shi dai daga baya ya zo ya ba mu labari cewa eh, ni na bashi izini ku yanke dabinon. Amma in ka koma cikin Qur'ani kaka, ba za ka samu inda Ubangiji ya ba manzon Allah wannan izini ba. Ya nuna cewa Allah subhanahu wataala ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, ɓoyayyar wahayi, sabanin wahayi na Alqur'ani mai girma. Mun tabbatar da wannan a lokacin da muke baka wata amsa cikin katobara da kai cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Ubangiji ya tabbatar mana cewa ya yi masa wahayi a gwagwarmayarsa da Fir'auna. Ya masa wahayi bila adadin. Wa auhayna ila Musa an alqi asak. Mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa ya jefar da sandarsa. Ubangiji ya ce mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa ya daki wato dutse da sandarsa. Mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa muka ce da shi ya daki teku da sandarsa. Duk waɗannan Allah ya kiraye su da wahayi, wahayi, alhali kuma Ubangiji a lokacin ma bai saukar da littafin Attaura ba.
Domin an saukar da littafin Attaura ne bayan an halakar da Fir'auna da mutanensa, wanda wannan ke nuna mana cewa lallai Ubangiji yana wahayi zuwa ga annabi cikin annabawan Allah, sabanin littafin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa wahayi. Dama Ubangiji ya faɗa cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan, ba zai yi ba ga wani ɗan adam Ubangiji ya yi zance da shi sai ta fuskar wahayi, wa min wara'i hijabin, ko dai Ubangiji ya yi zance da shi ta bayan hijabi, ta yadda zai ji zancen Ubangiji amma ba zai samu daman ganin Ubangiji ba. Allah ce a yursila rasulan fa yuhiya bi iznihi ma yasha, ko dai Ubangiji ya aiko masa da ɗan aike ya yi masa wahayi gwargwadon abin da Allah ya so subhanahu wata'ala. A matsayin na musulmai, Ubangiji subhanahu wata'ala yana da iko ya magana da manzo Allah ta waɗannan kafa guda uku duka. Babu inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore aukuwar yi wa manzonsa magana ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi guda uku. Mun yi imanin cewa Allah ya yi wahayi zuwa ga manzon Allah wahayin Alƙur'ani, sannan kuma ya masa wahayin bayanin Alƙur'ani, yadda dukkanin abin da zai fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato magana ce wadda take an datar da ita a wajen Allah, tana da matsayi, tana da daraja a wajen Ubangiji subhanahu wataala, ba kamar magana ce ta gama garin mutane ba. Don haka shi yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah baya magana bisa son zuciya. Dukkanin abin da zai fito daga bakin manzon Allah, sawa'un Alqur'ani ne ko ba Alqur'ani ba, Allah ya ce wahayi ne aka yi zuwa gare shi. Wannan shine imanin kowane musulmi game da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da Yahaya Ɗan Masussuka yake amsa tambayar wannan bawan Allah, ya kawo wata magana cewa wai in aka samu wata magana wai ta yi kwabo da kwabo da Alkur'ani, wai magana ta zamanto babu bambanci da Alkur'ani. To abin da muke so ka sani shine babu wata magana da za a kira ta kwabo da kwabo da Alkur'ani, babu wata magana da za a kira ta bata da bambanci da Alkur'ani, babu wannan magana. In kuma akwai, to kaga sai ka kawo mana inda ka samu maganar. Mu dai abin da muka sani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi magana, a cikin maganganunsa zai iya janyo aya sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yayi bayanin ta abin da Allah yake nufi da wannan aya. Don haka babu wata magana da za a ce wai ga ta nan wai kwabo da kwabo da Alkur'ani, babu wata magana da za a ce da ita wai ba ta da bambanci da Alkur'ani da har za ka ce to wai an sato na Alkur'anin ne, babu wannan magana. In kuma akwai, to kaga sai ka fito sai ka nuna mana cewa ga wata magana wadda take kwabo da kwabo wato da Alkur'ani, ba ta da bambanci da Alkur'ani, kaga sai ka bayyana mana, sai mu gani, sai mu auna ta. Amma wannan magana taka ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Abinda muka sani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi bayanin Alkur'ani sallallahu alaihi wasallam, kuma yakan yi maganganu waɗanda suke kunshe da fashin baki game da Alkur'ani, kuma yakan yi aiki a aikace wanda aikin bayani ne na dunkulallen umarnin Allah a cikin Alkur'ani, yadda al'ummarsa za su ji, su kiyaye, su gani, su kiyaye, sannan kuma su ilmantar da 'yan baya. Don haka shi yasa ku a wajen ku kwata-kwata babu tarihi. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ina ƙara faɗa, aqidar ku ita ce ba a taɓa samun wasu mutanen kirki da suka yi wa addinin Musulunci hidima ba. A'a, ba a taɓa samu ba. Duk abin da aka yi wato aikin banza ne. Sannan kuma in banda dodewar tunani da ƙwaƙwalwa irin taka, yanzu zaka ce Ubangiji ya bar al'umma cikin duhu. Tunda manzon Allah ya bar duniya, Allah ya bar al'umma cikin duhu, al'umma suna ta bautar Allah da wani abin da Allah bai shar'anta ba cikin duhu sama da shekara 1400. Allah ya bar al'umma cikin duhu suna ta bauta cikin fagauniya, babu wanda ya dace a cikinsu. Yau ne kawai rana a tsaka kai zaka bayyana wa mutane a matsayin kai ne kaɗai ka dace. Ire-iren su Yahaya Ɗan Masussuka, ku yi hattara da su, nan gaba za su zo su yi da'awar annabta. Saboda wanda ya zo da wannan aƙida, wato ƙarshe shi ma sai da ya yi da'awar annabta cewa shi ma annabi ne da ake masa wahayi. Saboda ku yi hattara da bin Yahaya Ɗan Masussuka. Ubangiji da ya ce da mu mu bi abin da magabata suke a kai. Sai sai Allah ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Dukkan wanda ya saba wa annabi bayan shari'a ta zo masa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi tafarkin da ba na mu'minai ba. A wajen Yahaya Ɗan Masussuka da ire-irensa ba a taɓa samun muminan ba, babu su ma kwata-kwata, balantana a ce wato za a zargi mutum dan bai bi tafarkin su ba. Aiko tunda Ubangiji ya yi mana kaidi, ya ɗaure mu da cewa mu bi tafarkin muminai, to kai ka san akwai waɗannan muminan, kuma kai ka san suna nan tun zamanin manzo Allah har kawo yau, wanda al'ummar musulmi kakaf suke akan wannan tafarki nasu. Da haka kai ne ka zo da sabon addini, kai ka saba wa al'ummar musulmi da wannan fahimta taka. Da haka shi yasa muke da alamar tambaya akan ka, kuma makircin da kake da shi akan al'ummar manzon Allah ba za ka yi nasara ba. Ire-irenka da dama sun shuɗe, Allah bai ba su nasara ba. Allah ya musu mummunan cikawa, Allah ya musu mummunan ƙarshe. Allah ka raba mu da rayuwa irin wannan, Allah ka shirya da mu, ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.